To fa, a zaman da Trump ya yi da shi da makarrabansa Peter Hegseth da Marco Rubio, sun tattauna akan cewa yanzu hankalinsu zai karkato kan ICC, ma'ana International Court of Criminals, court ɗin duk duniya wacce take hukunta duk duniya wayanda aka kama su da laifin yaƙi ko wani shugaban ƙasa wanda ake zargin shi da aikata laifin yaƙi. Ana kamo shi da ko ma ina yake, ko ya sauka a cikin wata ƙasa wacce take cikin wannan ƙungiyar, za a zo a tattaro shi a kashi wannan kotun nan ta duk duniya, za a hukunta shi. Don issuing ɗin arrest warrant, an ce da a cikin ƙasashe wanda suka yarda da kotun duk duniyan nan, da a ƙasar da ya sauka a kamo shi. Wanda ma ba kuma ta magajin garin New York Zohran Mamdani ya yi alwashin cewa in dai Netanyahu ya sauka a New York, ai Washington yanzu yake ba a New York ba, ya ce zai sa a kama shi. To ƙarshe Trump ya tattakure shi, aka nuna wa shi Zohran Mamdani bai isa ba, ba shi da wani federal power wacce ta ba shi dama ya zo ya sa a kama Netanyahu. An ce wannan ikon gwamnatin Trump ce take da wannan ikon, ba wai shi ba, kasancewa magajin gari, ba gwamna ba, ba ma sanata ba, ba dan majalisa ba, magajin gari ne shi. Aka gaya masa wanda ya fito da duniya ce to da Allah ya supporting ɗin shi dan a samu tilasta wa gwamnatin Trump ta kama Netanyahu a duk lokacin da ya shigo Amurka, wanda yanzu yana Amurka har yanzu bai da gida ba. To shine yanzu Trump da shi da makarrabansu, saboda sun ga yanzu yaƙin da suke a Gabas Tsakiya kwata-kwata baya babu nasara, babu kanshin nasara a tattare da shi, shine suke neman yanzu su hukunta ICC judges. Shi Karim Khan, Karim Khan shine shugaban, ko shine chief judge wanda ya issue ɗin arrest warrant wa Netanyahu. To yanzu tun kafin ma a zo ga wannan ga cin abin nan wai su hukunta, already ma sun fara hukunta alƙalayen sosai, tunda shi kansa Karim Khan ɗin nan yanzu haka ma duk bankuna da yake amfani da su an sa musu takunkumi, ba zai iya amfani da banki ba, ba zai iya fice-fice ba, abubuwa da dama da kuka sani na takura duk akan saboda ya sa a kama Netanyahu, kuma ya issue ɗin arrest warrant da sauran alƙaloli wanda suka haɗa aka san yadda aka yi aka ce a fitar da wannan arrest warrant ɗin nan aka fitar. To shine ke magana akan cewa su fa yanzu fa za su fara hukunta ICC judges ne akan saboda dalilin Netanyahu. Mun san Netanyahu yanzu ya je Amurka, ya je wajen yaransa, duk sai abin da ya ce musu su za su dole, ba yadda suka iya, tunda me da wannan batun zancen cewa za ku fara hukunta, za ku hukunta ita kanta kotun ma ba ma bacin sun gama hukunta alƙalayen, yanzu kotun wai kanta kanta za su hukunta. Kuma ita kanta Amurka ba ta cikin wannan ƙungiyar ta ICC, saboda Amurka ta san kaf duniya babu wanda ya kai ta aikata laifin yaƙi a duniya. In dai laifin yaƙi ne, wakira ba wanda ya kai ta, shi sa ba ta cikin ƙungiyar nan. Saboda da a ce tana ciki, da tun a Vietnam an fara hukunta su, tun a Iraq an fara hukunta su, tun a Iran ɗin nan ma da tun an hukunta su, tun a Afghanistan da tun an hukunta su, tun a Libya da tun an hukunta su. To ba sa ciki saboda sun san ba sa su da gaskiya. Yanzu ko sun zo suna kare mai gidansu Netanyahu, sun ce za su hukunta kotun duk duniya a matsayin kotu ce wacce take da cin hanci da rashawa, kuma ba dan Allah, kurin munafurci ne, munamuna ne, saboda ana neman ana nuna tsanar Yahuda, shi yasa aka yi ne aka nemi aka bada arrest warrant ɗin nan aka kama Netanyahu. To sun ce akan wannan dalilin za su hukunta, kuma musu wannan ba nan ne dalilin ba, saboda suna neman ta yadda za su yi rufa rufa a fentin ɗin Isra'il a matsayin ƙasa wacce take da adalci, wanda mun san duk ba haka ba ne ba. To su duk irin wannan abin suke ƙoƙarin za su yi. Yanzu kafo wayannan da kuke gani, shugaban ƙasa da Peter Hegseth da shi Marco Rubio ɗin da kuke gani suke da manya-manyan makami, ɗaya da secretary department, ɗaya kuma shugaban na rundunar sojoji, ɗaya kuma shugaban ƙasa, dukkan su karnukan Yahuda ne dukkan su. Tunda me ya kai ku za ku dinga kare wani shugaban ƙasa ko wani prime minister da ke can wata ƙololuwar duniya? Me sila? Mun san duk wannan dalilin ba kuma ne janyo ba illa Epstein duk a cikin, tunda shi kansa Marco Rubio and Secretary of Department na Amurka ma magana akan cewa duk wanda aka kama shi da laifin caccakar ƙasar Yahudawa ko da tsanar ko faɗa ƙaryayyaki a kanta, za a hana ka shiga Amurka. Shine batun yanzu ke sake san wanda already ma dama akwai irin wannan case ɗin, sun daɗe da wanzantar da irin wannan case ɗin. Shi yasa yanzu ake Allah Allah Democrats su dawo, saboda wayannan su gabaki ɗaya al'adar su duk censorship suke shigowa da shi. Wurin da kana caccaka Yahudawa za a hana ka shiga Amurka. Shine yanzu wannan foreign policy ɗin nan na wannan gwamnatin ta Trump ɗin nan. Tun daga shi kansa a ce wai alƙalin kotun duniya wanda ƙasashe da dama sun yarda da wannan kotun, ku ce wani za ku hukunta su, ku su waye? Waye ku da za ku ce za ku hukunta su? Waye su? Waye ku? Yanzu gashi nan sun sako shi a gaba, sun sa shi ma ana masa ƙararraki. Bai daɗe da wanzanta, bai daɗe da sa a fitar da arrest warrant wa Netanyahu ba, ko wata ta zo ta zarge shi da laifin fyaɗe. Aka zo nan ma aka dinga kyasa kyasa. Daga nan ma yanzu ta kai ta kawo ma an zo matsayar jama'a, yanzu an cire shi daga kan mukamin shi, ana ƙoƙarin za a sa wani karan wanda zai zo ya dinga yin aiki kuma ya dinga favoring ɗan ƙasar Yahudawa. Amma duk karan da aka sa ba zai iya reversing ɗin wannan arrest warrant ɗin nan ba. Wannan arrest warrant ɗin ko ina ya je, inda ya sauka wannan ƙasashen da suka yarda da kotun duniya, ya zama wajibi a kama shi, dole sai an kama shi. Kada ku manta akwai Telegram channel ina, ga sunana na Habibu Sani, ko ka sa Habib kan searching. Ita kaɗai ne nake da sunan a Telegram. In kai searching za ka gani, za ka ga hoto na. Ka join Telegram ɗina. Akwai update da nake sa kullun sababbi, duk ba a awa ɗaya nake sa sababbin updates.